Allazina yarmuna al-muhsanati.
Ko walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada.
Azwajahum, kafin wancan muhsanat, idan har ya jefi wanda take musana ne, to kaga idan bai zo walam ya'tu bi arba'ati shuhada, bai zo da shaidu guda huɗu ba, Allah ya ce fajliduhum 80 jalda. Wannan da ya zo da wannan zargin ko waɗanda suka zo zargi a musu bulala 80. Ai musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma har abada kar karɓi shaida su, ba a ƙara karɓar shaida su. Fa ulaika humul fasiqun, kuma waɗannan an sa su a cikin ɓangaren fasikai, suna cikin fasikai, da haka ba za a karɓi shaidar su ba. Amma tun yanzu shine matsayin miji yake, kaga wancan wanda kenan ba miji ba ya zargi wata, to idan bai zo da shaidu guda huɗu na cewa ta yi zina ba, za a mai bulala 80. Zargin shaidun nan da zai kawo su ne za su iya barrantar da shi daga wannan zargi da ya yi. To yanzu idan miji ne ya zargi, sai Allah ya ce kuma wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke wato zargin matayensu, suke jifan matayensu da cewa sun yi zina, yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada, sannan ba su da wasu shaidu wa'inda za su zo su shaidantar da cewa eh tabbas mun ga matarsa tana zina da wani, kuma mun gansa a halin da suke aikata zinan nan duka su hudun nan, zo su ba da shaida aka haka, ba a samu wannan ba.
Wa lam yakul lahum shuhada.
To sai Allah ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi. To shaidar ɗayan su, shi wannan mijin da ya wannan shaidar da zai ba da tana matsayin arba'u shahadatin ne, kamar shaidu guda huɗu ne. Zai zo gaban alkali ya rantsuwa har guda huɗu, yana shaidantarwa da cewa tabbas yana rantsuwa da Allah wannan ciki ko wannan ɗa da aka haifa ko wannan ciki wallahi ba cikin shi ba ne. Sannan kuma a ƙarshe zai ƙara da na biyar, wal khamisat, na biyar, anna la'anatullahi alaihi in kana minal kazibin. Na ƙarshen da zai ƙara shine tsinuwar Allah ta sauka akan shi, ta tabbata akan shi in ya kasance daga cikin maƙaryata. To idan ya zo ya wannan rantsuwar a wajen alƙali, a gaban alƙali ya rantsuwa bayan ya yi guda hudun nan, ya ƙara da ta biyar ɗin nan, bayan ya yi wannan rantsuwa, waɗannan guda hudun da su ne matsayin shaidu guda huɗu da ya kamata a ce ya kawo. Tun yanzu ba shaidun, kaga zai yi wannan rantsuwa da Allah su huɗu, sai ya ƙara da wannan ta biyar ɗin wadda ta fi tsanani, cewa idan har abin da ya faɗa ɗin nan ƙarya ne, to ya yarda cewa tsinuwar Allah ta tabbata a kan shi. To daga nan wurin shi ya barranta, an barrantar da shi. Da wannan ɗan ba za a jingina masa, wannan ɗan da aka haifa yanzu ba za a jingina shi zuwa ga uban ba, sai dai a jingina shi zuwa ga uwar.
Wa yadra'u anha al'azaba.
Wa yadra'u an hal azab, ita kuma uwar a haddi yana kanta kenan a lokacin. Haddi yana kanta yanzu, shi na ci yayi rantsuwa ya kuɓuta. To yanzu idan har ita ma ta yi inkari, in ba ta inkari ba ta ce eh gaskiya ba dan shi ba ne, to kaga yanzu haddi yana kanta. To yanzu abin da zai ɗauke mata haddin nan da yake kanta tunda ya rantse shine ita ma wa yadra'u an hal azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kazibin.
Shahadatu kazibina.
Ita ma sai ta zo ta yi wannan rantsuwar guda huɗu. Bayan ta yi rantsuwa da Allah, ta tabbatar da cewa tana rantsuwa da Allah wannan cikin nashi ne, shi ya yi shi, kuma wannan ɗan da ta haifa ma nashi ne, ta jingina ɗan zuwa gare shi, ta rantse da Allah. Sai a ƙarshe na biyar da za ta yi, sai ta rantse akan cewa anna ghadaballahi alaiha. Wal khamisat anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqina, cewa ta yadda fushin Allah ya sauka a kanta in har maganar da ya faɗa cewa ɗan nan ba nasa ba ne gaskiya ne.
Min as-sadiqin.
To in ta wannan rantsuwar ita ma ta rantse na biyar ɗin nan, ta kai ta yi rantsuwa guda huɗu, ta haɗa da wannan na biyar ta yi, to daga nan shi ma wannan shi kenan auren su har rabu har abada, har abada ba aure tsakanin su. Alƙali zai raba tsakanin su, shikenan.
Dan fa.
Wannan ɗan kuma za a jingina zuwa ga mahaifiyar shi, kuma ba wanda duk wanda ya kira ɗan da suna shege to yana cikin waɗanda suka zo da ƙazafi, sai an mai bulala ƙazafi. Ɗan ba za a kira shi shege ba, sannan mahaifiyar ba wanda zai kira ta karuwa, amma ɗan za a jingina shi zuwa ga mahaifiyar kuma zai gaji mahaifiyar shi, amma ba za a jingina shi zuwa ga wannan uban ba, kuma ba zai gaje shi ba.
Na'am. Na'am.
Kuma uban yanzu da wurin kwana, wurin zama da ciyarwa, wanda inda da ya yadda ɗansa ne, ko da da saki tsakaninsu misali, ai kaga sukuna da abin da ya sha ciyarwa na kula da wannan ɗan shi zai, to yanzu gaba ɗaya wurin zama bai ba shi zai ɗau nauyi ba, sannan kuma ba shi zai ɗauki nauyin kula da wannan yaron ba, saboda ya barrantar da wannan yaro daga gare shi.
To malam, mun ji wannan. Idan kuma ya zamanto shi mijin tabbas yana da yaƙini, kuma ita yarin matar tashi bata musanta cewar gaskiya ta bi wani ba ta samu wannan ciki.
Amma kuma duk da haka alamu na kamar yana son matar shi.
Na'am.
Ya zama auren yanzu yake, tunda yanzu ta yi ciki ta haihu da aure, amma ba shi ya mata cikin ba. Yanzu kuma shi yana son matarsa, alamu ya nuna kenan shi wannan ɗa su suka san da za su yi da abinsu misali. Yanzu yaya continuation ɗin auren, tunda ba ya saki ta ba ne, a cikin saki ta yi wannan abu?
Yawwa, to yanzu wannan wasu abubuwa ne da ta aikata wanda shi a matsayin shi na mijinta, ai shi ma yana tarayya aure da ita. Da haka yanzu ba zai iya tabbatar da cewa wannan ciki nashi ne ko ba nashi ba. Zai iya yiwa nashi ne, zai kuma iya yiwa ba nashi ba.